Ɗa ɗaya ƙwaƙƙwara na ƙwarai da ka yi tarbiyya ya fi aihuwar yuyuyu da babu albarka. Ɗanka ƙwaya ɗaya ustazu mahaddacin ƙur'ani ya karanta electrical engineering ya fi ‘ya'ya 30 da yake taron 'yan kidnappers ne da bandits. ‘Yarka mace ɗaya ta zauna ta kare mutuncinta ka aurar da ita ya fi mutunci da ka haifi ‘ya'ya 30 karuwai. Duk yawan khabith, wallahi ƙwaya ɗaya na albarka ya fi shi. Nafila raka'a biyu don Allah ta fi raka'a 100 da aka yi ba don Allah ba. Sadakar naira 1,000 don Allah ta fi sadakar biliyan 1 da ba don Allah aka yi ta ba. Sadakar dukiyar halal ta naira miliyan 1 ta fi sadakar haramun ta naira biliyan 1. Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratul khabith. Tuwanka da miyan kuka a gida da wake a yi buɗe baki da shi na halal ya fi a yanka kaji guda 1000 a yi buɗe baki da su na haramun. Ɗan albashinka na naira 100,000 a wata na halal ya fi albashin miliyan 10 na haramun. Wannan duka babu kokwanto akan haka. 100,000 ta fi miliyan 10 na haramun. Kai minimum wage ɗinka 70,000 naira ya fi abin da mutum zai je ya samu 70 miliyan na haramun. Ai qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka khasratul khabith. Dukkan yawan gura gurbi a wurin Allah kada ya burge ka. Wai kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara albarka. So albarkar ake dubawa ba yawan abu ba. A ‘ya'ya mu nemi albarka, a dukiya mu nemi albarka, a ilimi mu nemi mai albarka, hatta a karatun addini mai albarka ake buƙata, a karatun zamani mai albarka ake buƙata. Duk abin da muke mu nemi mai albarka, mu bi hanyar Allah mu neme shi. Kada yawa ya burge mu. Yawan da zai burge mu shine yawan da aka yi shi don Allah a ta hanyar Allah. Amma yawan da ba na Allah ba ne ba abun sha'awa ba ne. Ko sha'awa dukiya ce kar ta baka sha'awa, sai dai in wanda kake ga ya tara ta ta hanyar Allah yake nema kuma a hanyar Allah yake kashewa. Amma dukiyar haramun a kashe a sabon Allah ba abun sha'awa ba ne. Allah ya ce duk yawan haramun kada ya burge ka, halal ya burge ka. Kuma Allah ya ce liyamizallahu al-khabitha min at-tayyib. Wannan zai zama cikin Suratul Anfal kenan aya ta 37. Allah ya ce yayi haka ne don ya bambance me gura gurbi daga cikin mai kyau. Ok, ayar baya ai cewa ai allazina innal ladhina amanu yunfiquna amwalahum innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabuna wal ladhina kafaru ila jahannama yuhsharuna liyamiza Allahu al-khabitha. Magana ta fi fitowa a haka. In ka hada da ta 36 da Allah ya ce innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabuna wallazina kafaru ila jahannama yuhsharuna, sai ya ce liyamiza Allahu al-khabitha. Kaga ayar nan tana magana ta munafikai, waccan na magana akan kafirai. Su suna ciyar da dukiyarsu ne don su hana mutane fahimtar addini. Yanzu kuɗin da ake kashewa a duniya don a dishashe fahimtar addini ya ninka wanda ake kashewa don isar da addini din sama da sau 10,000. Yanzu in ka ɗauki media stations a duniya, musamman na Western world, babban ajandarsu shine tarnishing image ɗin addini. Babu wani abin da ake kaman wannan. A da mai laifi marar laifi, marar laifin ya koma mai laifi. Yanzu ka duba da Allah abin da ke faruwa a Gaza kadai bai ishi, ba wai addini ba, mai hankali da tausayi da Allah bai isa mu yi wa kanmu wa'azi a tsaye da wannan abu a duniya ba. Shekara 2 ana kashe yara ƙanana sama da mutum 40,000, abin da ba a taɓa yinsa ba a tarihin duniya. Kuma duk duniya tana kallo. Kuma in ka biye wa BBC ko CNN sai ka ɗauka babu wani ma, wai sai a ce maka wai waɗannan yara ƙana su ne masu laifin. Wai yaro na tsumman goyo, yana tsumman goyo ga shi nan an jefa bom a kansa, kana ganin sa an ɓaɓɓalla gabansa, sai a ce maka shi ne mai laifin.
Allah, Allah ka tabbatar da adalci a bayan ƙasa. Ai abin da ke faruwa ba wai addini ne kaɗai a Gaza ba, insaniya kai humanity kaɗai na jikinmu ya isa ya sa mu yaƙi zalunci. Ba wai muna magana don ana kashe musulmai ba ne. A Gaza akwai Kiristoci da yawa, akwai cocina da yawa da su ma ana kashe su. Mu fa a musulunci ba wai an kashe musulmi muke magana ba, ko Kirista aka kashe, ko ba Yahude, ko mara addini, in dai zalunci ne, wallahi za mu ce zalunci ne. Ko mu faɗa a bayyana, wurin faɗa a bayyana, ko mu rubuta a nasiha mu tura mu ce abin da aka yi ba daidai ba ne, a gyara. Saboda ba komai ake a bayyana ba a shari'a. Addini ya kantar da mu me ake bayyana, me ake ɓoyewa. Ba kuma da ka za ka gaya mana me za mu bayyana, me za mu ɓoye ba, an rubuta a takardu mun san su. Amma ko wanda bai da addini aka zalunta, muna magana kuma muna nasiha kuma muna gaya wanda ya wannan ba daidai ba ne. Don shi musulunci ba wai jinin musulmi kaɗai yake kariya ba, duk wani innocent mutum ko ba musulmi ba ne, addinin musulunci na kare jininsa. Don haka liyamizallahu al-khabitha min at-tayyib, Allah yana yi ne don ya bambance khabith daga cikin at-tayyib. Allah ta'ala ka tabbatar da mu a cikin na ƙwarai, kuma mu dage da neman 'ya'ya na ƙwarai, dukiya ta ƙwarai, ilimi mai albarka, komai za mu yi na ƙwarai ne. In aiki za ka nema, ka je ka yi aiki a wurin da ba sabon Allah ake yi ba. Ka yi haƙuri ka nemi duk abin da za ka samu na halal, ya fi mai yawa da yake ba na halal ba. Halal ita ce muhimmiya. Ya shiga cikin wannan magana da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi cewa wa ma kana Allahu hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Kalmar hatta yamiza ai at-tafsil ne, hatta yufassil bayna al-khabith wa at-tayyib, aw hatta yufassilu al-khabitha min at-tayyib. Hatta ita ma da'iman lil ghaya ne, dole sai yayi wannan. Ita ma akwai an mudmara wujuban nema, ita ta sa nasaba akan yamiza din, hatta ay yamiza, amma an din wajibi ne ma a ɓoye ta a larabci. Mafhum? Tayyib. Wala wa ma kana Allah, Allah bai kasance ba, li yutli'akum alal ghaibi, cewa zai riskar da ku akan gaibi. Allah ba zai nuna muku gaibi ba. Menene gaibi? Manyan abubuwa biyu ne a gaibi. Na farko, abin da mutum ya ɓoye a zuciyarsa gaibi ne, wanda ayar da wannan take magana. Yanzu da na zauna a nan wurin da na yi haka, akwai wanda zai gaya mu abin da na faɗa a zuciyata? A rama za ka yi faɗa? Akwai wanda zai canka? In ka canka ka gane bai zama gaibi ba, don ka amince canka ka yi. In na canki abu na yi predicting, na ce me iya yiwa yau za a yi ruwa a dare, kuma aka yi, bai zama gaibi ba. Na ce me iya yiwa ne, ba a tabbas na yi ba. In na ga hadiri na ce me yiwa a yi ruwa, duka canka ne, ba wai na sani ba ne. Yanzu na ƙara shiru, sai na yi magana. Me na faɗa? Ba wanda ya sani, to wannan ya zama gaibi ne. Na farkon cewa ne dukkanku Allah ya sa ku a aljanna.
Allahu akbar. Allah shiga tuwana.
Na biyun kuma abin da na faɗa shine cewa ya Allah, duk bukatunku a watan Ramadan ɗin nan Allah ya biya muku. Amma kaga alheri in nufe ku da shi, amma babu wanda ya gane, babu wanda ya gane.